Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo. Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Maimuna, sannu sannu da zuwa. Maraba. Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Jiya tafi?
Umma, kawo share.
A'a, da kin bar shi na ƙara sake ɗan samu guri ki zauna.
A'a, haba Umma. A'a, kawo share.
To.
Kuma me amfani aikin naki?
Ke ba kya gajiya ne yasu?
A'a, ba komai Umma. Je ki zauna.
To shi kenan, Allah miki albarka. Sannu. Ya hidima kullum ba kya gajiya daga wannan sai wannan.
Aminullah, Aminullah, Aminullah. Tuwon girma miyar sanama in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo. Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminullah shi ibtila'i ba sai kai kuka ba.
In dai har muna rai da numfashi, wallahi ba za mu taɓa barin shi ya tsira da abin da yake tunanin zai tsira. Ni fa na ƙagu na ga tarwatsewa dukkanin wani al'amarinsa na rayuwarsa. Wallahi ana so dukkanin wata nasara ta kasance tare da koda ta daƙiƙa ɗaya ce.
Abokaina, kar ku damu, ku kwantar da hankalinku. Ai ni dama ko ruwa ba na barinsa ya sha. Ballantana in ga yayi dariya. Ai sai in ga tamkar an ɗauki duk wani abu na duniya an ɗora mu ne.
To yanzu menene abin yi? Akwai hanyoyi da yawa da za mu ga cewa mun tabbatar da duhu a cikin rayuwarsa. Ba wai sai mun yi farar ɗaya ba. Ka fuskanci maganar da nake gaya muku? Ma'ana, kar mu yi saurin aika saƙonmu ta hanya mara kyau.
Ni ban fahimce ka ba, me kake so ka ce?
Awal, ai ba zai yiwu mu farar ɗaya mu raba shi da duniya ba. To yanzu me kake so a yi masa? Faɗa mana. Ka fahimce ni. Dole mu dinga gana masa azaba a hankali a hankali. Kar mu yi farar ɗaya. Idan muka yi farar ɗaya yanzu muka kai shi ƙasa, gobe kuma da wa za mu yi? Ai shi maki. Ba a yi masa farar ɗaya. A hankali ake har a ya ziyarci lahira. Ko ba ku fahimci abin da nake nufi ba?
Boy, shegen kaya, lalle ƙwaƙwalwarka tana matuƙar jiya.
To wai an gaya muku ni ɗin na wasa ne? Ku bar ganin kun haure min da shekaru. Amma sharrin da zan iya yanko muku.
Billahi lazi boyi, kai shegen kai ne. Gaskiya ne al'amarinka. Lalle Aminullah, wallahi sai ka gwammace kiɗa da karatu. Wallahi sai ka yi nadama sanin mu a rayuwarka. Wallahi ba za mu taɓa zame maka inuwa ba.
Fusatacce bai Haushi ba.
Wallahi sai dai rana.
Aminullah, ko ina ka je sai ka dawo. Aminu.
Ikon Allah, Amina. Ga shi kin zo, mutumin naki kuma ya fita. Kun yi saɓani. Yana tafiya ke kuma kina shigo.
Allah sarki, Umma, ko yana wuri Awaisu ne?
A'a, ya je wajen aiki ne.
Alhamdulillah, masha Allah. Gaskiya Umma, na ji daɗin jin haka. Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi sa'a.
Amin, amin, Amina. Allah sarki. Wai na ce ‘yata, yaushe za ki kawo min surukin nawa ne mu gaisa?
Umma, ni kuma?
Eh mana, ai na san ba za a rasa ba ko? Ina sauraron ki.
Umma, ai ni ba ni da saurayi.
Kamar ya babu? Ai mana, kamar ke haka kyakkyawa masha Allah, a ce baki da saurayi?
Umma, ai ba abin mamaki ba ne ba.
Kai, abin mamaki ne mana. Menene makusarki? Baki da wata makusa ko kaɗan.
Yana kusa da ni Umma, amma kuma kamar yana nesa da ni.
Kamar ya? Ban fahimce ki ba.
Umma, ina nufin kamar ya fahimci abin da nake nufi, amma kuma kamar bai fahimta ba. Kamar zan same shi, wani lokacin kuma sai in ji kamar ba zan same shi ba. Umma, tsoro ya kama ni sosai.
Allah sarki, ki kwantar da hankalinki. Wanda kike so yana tare da ke, kuma ba zai taɓa matsawa daga gare ki ba. Tabbas zai saurare ki kuma zai fahimce ki a cikin kowane yanayi, in dai har da akwai tausayi a cikin zuciyarsa. In dai kika kwantar da hankalinki, wata rana da kansa zai zo ya same ki, ya kuma sanar da ke abin da kika daɗe kina sauraron ji daga gare shi. Ke dai ki ci gaba da addu'a, abin da kike so ya zo kusa da ke, wata rana zai zo kusa da ke, kusa da ke ɗin ma dab da ke, insha Allahu.
Allah ya sa Umma, Allah ya nuna min wannan ranar. Zan fi kowa farin ciki. Umma, wannan dama na Aminullah ne na kawo masa. To zan tafi gida, na san yau ba za mu haɗu da shi ba saboda mama tana gida tana jira na. Na gode sosai Umma. Sai an jima.
Allah ya cika miki burinki.
An tabbatar
Ki gaida Umma taki.
Abokina, ya aikin ne?
Alhamdulillah.
Fatan dai kana jin daɗin shi.
Alhamdulillah, ina jin daɗi sosai.
Alhamdulillah.
Kuma zan ci gaba da aikin nan insha Allah. Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Masha Allah, dama haka ake so shi mutum har kullum ya samu aikin da bai saba da shi ba, yi ƙoƙari ya sawa jin daɗin aikin a cikin ransa da kuma yin aiki tsakani da Allah. Shine ba zai taɓa gajiya da zuwa aiki.
Haka ne. Ni kan a gare ni ba ni da abin da zan ce maka sai dai godiya da kuma baka fatan alkhairi. Domin ka min abubuwa da dama a rayuwata Awaisu. Allah ya saka da alheri. Na gode sosai.
Kar ka damu abokina, ai yi wa kai.
Allah sarki. Allah ya bar zumunci.
Ni ma yanzu na daga aiki wallahi na ɗan ji na gaji ne kuma rana ta yi. Bari in ɗan baka wani ɗan abu daga cikin ga wannan 3,000 ce ka ɗan riƙe saboda na san ku aikin ku sai ƙarshen wata.
A'a, a'a Awaisu, gaskiya ba zan karɓa ba. Ba zai yiwu na dinga karɓan kuɗi a gurinka ba.
Saboda me?
A baya idan ka bani na karɓa ba laifi ba ne, amma a yanzu idan ka bani na karɓa gaskiyar magana laifi ne saboda ni ina da aikin da nake yi kuma ina samu a ciki. Ba zai yiwu ba Awaisu ka dinga ɗaukan ɗawainiyata da kuma ɗawainiyar gidanmu.
Na san kana da aiki ya sa na ɗauka na baka saboda ku ba a baku kuɗi sai ƙarshen wata. Mu kuma kullum muka fita in dai na hau kwalta in Allah da zan samu kuɗi. Kai ka sani.
Aminullah.
Amma kuma sannan kuma bai kamata ka dawo da hannun kyauta ba. Riƙe da Allah.
Aminullah.
To na gode Awaisu, na gode sosai.
Baka da matsala. Yawan yi mun godiya da kake ina ji na wani iri kamar ina zama bare a tare da kai. Ka gane? Baka da damuwa, ni ma tashi zan je mu wankan huta, na ba da mashin ɗina ne a wanki. Ka san in rana ta yi ba fasinja. Kuma mashin ɗin nan in ba an ɗan wanke shi an ɗan sa kiɗan nan ba matan nan ba sa hawa. Saboda ƴan mata ne suke hawa a daidai sahu yanzu.
Gaskiya ne.
Manyan mutane sai dai kawai 'yan 50 100, 50 100 kuma me za ya yaushe za ka biya balance fi sabilillahi.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Na bari in koma gida in je in duba.
Ba matsala.
Na gode sosai.
Azali Ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi.
Na gode.
A jifa
Gaskiya Amana ba ta gajiya. Amma yau ma sai da ta kawo min abun nan.
Ai ko gashi nan dai sai ai ta sha.
Gaskiya ina matuƙar son farsala ɗin nan, ita kuma ta gano ni ko ba na nan sai ta shirya ta kawo.
Sai ta haɗu ta kawo maka, ai gashi nan yanzu sai ai ta sha.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To ni abin da zan gaya maka shine ni zan yi maka magana ne kan shi wancan aboki naka. Duk mutumin da ya raya ka ta wajen sama maka aikin yi, to ya yi muhimmin abin da ya kamata ma ya zama mai matsayi kamar uba. To amma sai ka yi da gaske ka dage, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqi sharra man ahsanta ilayhi, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa. Abin da ya sa hakan take faruwa shine idan shaiɗan ya gan ku wani ya taimaki wani ko kun taimaki juna, to shi kuma ƙoƙarinsa ya farraƙa ku, saboda shi duk abin arziki baya so. To shi yasa tana yiwuwa kai da kai alheri ka zo ka riƙa bubbuɗewa kana ganin ka taimaki mutum kamar ma ba Allah ne ya yi ba kai ka masa, ko kuma kai da aka yi wa ka riƙa fassara wasu abubuwa kana ganin dan an ma wannan za a zo a yi ma rashin mutunci, to sai ga kun rabu ba a samu sakamako mai kyau ba. Yawwa, amma ka riƙe wannan ya zama wanda ya maka wannan tsani ka saka masa da alheri duk rintsi.
Insha Allah baba, zan kiyaye kuma zan yi amfani da abin da ka gaya min.
Wannan gaskiya ne. Kai, wato ka duba ka ga yadda yaron nan ya ƙara ƙima a idanunmu. Saboda wanda yake son naka, ai kai yake ƙauna kuma ya gama maka komai. Ba abin da za mu ce da shi sai dai Allah ya albarka.
Ai ya ma ce na zo gida na gaishe ku. Kuma wallahi babu wani abin mamaki da za mu rabu da shi har kuɗi ya ɗauka ya bani. Nai nai akan ba zan karɓa ba, amma sai da ya matsa min dole sai da na karɓa.
Ai da ka sani ba.
A'a, ai ba a mai da hannun kyauta baya, duk da dai ba shari'a ba ce, amma ai kyakkyawar tarbiyya ce. Kuma ba shi ne ya samo ma aiki ba?
Shi ne.
Me yasa ka karɓi aikin? Aikin bai fi wannan ₦1,000 muhimmanci ba?
Gaskiya.
To me yasa ka karɓa kuma wannan ba za ka karɓa ba?
Gaskiya.
Yawwa. Ai sai ka karɓa ka gode, wata ran kuma kai ne mai ba wani.
Ga wannan ɗin baba ka riƙe, ko za a sayi wani abu a gida ba za a rasa abin da za a siya.
A'a, to kai fa?
A'a ba damuwa. Ai ni baba farin cikin ku kawai shi ne farin ciki na.
Ke ce mai gidan, in kin ga akwai abin da za a siya ne ki siya.
A to dama ai ba za a rasa
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
ai ba za a rasa ƴan kunji kunji ba.
Allah ya ma albarka.
Allah ya.
Umma, ko yanzu ni ma wata ran zan zama haka sai dai na ɗauka na bayar ba dai a bani ba.
Aminullahi. Gashi an ɗauki hanya? Ai kamar yau ne insha Allahu. Ubangiji Allah ya ida muku da nufi. Allah ya muku albarka kuma Allah ya ƙara haɗa kawunanku da wannan bawan Allah.
To.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi.
Dama ai kin sani.
Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa an tabbatar sai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Sannu mama. Wayyo Allah na. Na gaji mama.
Haka dai. Magana kenan. Kullum ita kenan guda ɗaya, na gaji, na gaji.
Mama wanne wannan na gajiya ne fa. Da fa wahala.
To me yake gajiyar da ke?
Tuƙi mana.
Awo, tuƙi ne? To laifin wa? Ai laifin ki ne. Ce nake nan abban ki ya ce a samo miki direba kika ƙiya, kika ce ke ba haka ba.
A'a, ni mama na fi jin daɗin tuƙa da kaina. Idan direba ne sai na dinga cewa kai nan, kai can, amma in ni kaɗai ne zan je duk inda nake son zuwa.
Na fa san dalili me yasa kike so ki yi ke kaɗai ɗin. Ba komai ba ne saboda a samu damar tsaya da ƙawaye. Eh, ai ta surutu.
Ni ban san me ya tsawa ma ki a ɗaure min gindi ba.
To don me zan bi bayan ƙarya? Bayan na san ga gaskiya.
To shi kenan, ni wallahi na gaji ma bacci nake ji.
Bacci a wannan lokacin? Ga abincin ki can ki je ki ɗauka, idan kin ci ki zuba a jikinki ruwa sai ki je ki kwanta ki samu ki baccin in baccin zaki.
A'a, ni fa bana jin yunwa.
Zuwa zan yi in yi wanka in kwanta in yi baccin nan ko na awa ɗaya ne. In na tashi lokacin ciki na ya zazzage sai na ci abinci.
To je ki, ki bar ni in huta. Ni ba na son surutu haka kawai, ba wani abun kirki za a faɗa ba, tashi ki je.
Aminullah.
Hajiya mama.
Aminullah.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba tun lokacin ƙuruciya. Don haka ba za ka taɓa mantawa da makircin mu.
To abin da nake so ku gane shine babu yanda za ku iya da ni. Da za ku iya da tuni kun yi.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba.
Jabir kenan. Me za ka iya wanda a da baka yi ba?
Abubuwa da yawa mana wanda baka taɓa tunani ba.
To me kake jira da baka aikata ba?
Lokaci. Ba na garaje kuma ba zan taɓa yi a kanka ba.
Jabir, Awwal, Boy, ina so ku gane wani abu. Ni da kuka gani babu abin da kuka isa ku aikata mu domin ni Allah ne ya yi ni a haka. Kuma inda za ku ji shawara ta, da sai in ce ku yi haƙuri ku koma ga Allah domin na fuskanci jahilci da hauka ne yake.
Ku saurara, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Ai ba zan so mu gama da shi ba saboda gobe ba mu da abin kalaci. Aminullah.
Na'am Jabir.
Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani tun a makaranta. Amma ba kuma yanda za ku iya da ni, dole haƙuri za ku yi da ni. Saboda na zame muku ciwon ido kuma dole sai haƙuri.
Ƙarya kake yi. Ina so ka sani wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba, kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai. In ka tsallake wannan to ba za ka tsallake wani ba.
Gaskiya ne, kuma ina so ku sani kuma ku gane babu yanda za ku iya da ni. Ni Allah ne ya yi ni haka.
Fusatacce bai saka kai ka jawo shi ba. Aminullah.
Lallai wannan yaron wuyansa ya kauri. Kuna ganin har wani ya mana da magana yake yi? Bar shi, bar shi. Horo mai tsanani sai ya tabbata. Bar shi. Horo mai tsanani sai ya tabbata.
Aminullah.
Aminullah.
Na'am baba.
Na ganka a cikin damuwa. Idan wani abu ne yake damunka wanda ya wuce tunaninka, ka gaya min mana, wataƙila akwai shawarar da zan iya baka ko?
Tabbas baba, akwai abin da yake damuna.
Duniya. Me ya shi?
Duniya da abin da yake cikinta su ne suke damuna baba.
To ka san cewa ita kanta duniya Allah ya kira ta wasa. To tunda wasa ce, ai bata saba daga abin da Allah ya kira ta ba a wajen ka ne. To amma a cikin wasan nata ɗin menene abin da ya dame kan gaya min?
Mutanen cikin duniyar nan suna bani mamaki baba. Sun ɗauki wata rayuwa ta cewa lallai lallai sai sun cutar da 'yan uwansu, kuma musulmai ne 'yan uwansu. Ba su da aiki sai dai ganin sun tarwatsa musu rayuwa. Bayan kuma rayuwarsu ba a hannunsu take ba, a hannun Allah Maɗaukakin sarki suke take. Amma sun ƙi ganewa. Su dai burinsu kullum su cizguna mutum su tarwatsa mai rayuwa. Wannan abin yana damuna matuƙa.
Haka ne. To ban sani ba wannan bayanin da kake yi ko kai ya shafa ko wasu ya shafa kake damuwa, amma da zan so ka ɗan aje wannan dogon zancen ka gutsura min meye ainihin abin da ya baka wannan tunanin.
Baba, sun nace dole sai sun ga bayana. Ba sa son ganina a doron wannan duniyar. Ni kuma ba abin da na yi musu. Wannan abin ne yake damuna.
Shi kenan?
Shi ne.
To, su waye ya halitta su?
Allah ne.
Kai kuma fa?
Ni ma Allah ne.
To me abin damuwa? Wa ya fi kowa daraja a duniya da lahira?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To bai zauna lafiya daga sharrin maƙiyansa ba. Kai yanzu kai ne kake so ka zauna lafiya? A ina aka taɓa gaya maka cewa mutum ya zo ya zama na kirki a rayuwa kuma ya zauna lafiya? Mutane sun ce madalla duka. A ina ka taɓa ji? Ba kana zuwa makaranta ba?
Ina zuwa.
To an taɓa gaya maka haka a makaranta? To Allah bai yi duniya don a zauna lafiya ba. Ka gane? Ban sani ba ko tunaninka ya kai in gaya maka. Akwai magana da Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Ya ce inna Allaha qadirun ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a. Wannan aya lokacin da ta sauka, Allah yana gaya annabi cewa shi Allah yana da iko ya aiko da azaba daga sama ko ya ɓullo mana da ita daga ƙarƙashin ƙasa ko ya raba kawunanmu, wannan ya riƙa ƙin wannan, wannan ya riƙa ƙin wannan. A nan kaɗai annabi ya roƙi Allah ya ce Allah kakka raba kan al'ummata wani ya riƙa ƙin wani. Allah ya ce ban karɓa ba. To wannan bai karɓa ba ɗin shi ya sa kowaye kai sai an ƙi. Har shi kansa ɗin har ya bar duniya ya batta tare da maƙiyansa. Kuma duk wanda ka ga yanzu bai yarda da la ilaha illallah ba to maƙiyansa ne. To kai ne yanzu Aminullah kafin ka tsinci wannan sunan ma a sa maka. Ai shi da aka haife shi daga kansa aka samu Aminu ɗin saboda nagartarsa tun ba ma saƙon musulunci. Amma bai zauna lafiya ba. Kai ne yanzu kawai saboda na haife ka kake so ka zauna lafiya? Ka kiyaye, ka kiyaye Allah, kar ka cuci mutane. Shi kenan duk sauran ka rabu da su ka ci gaba da yi kawai.
Na gode baba, na gode sosai. Addu'arka da kuma nasiha da kake mun kullum suna ƙara mun ƙwarin gwiwa. Sha Allahu zan kiyaye kuma zan yi kamar yadda ka umarce ni.
To ga wani gudunmawar. Kullum ka karanta li'ilafi ƙafa 9 bayan sallar asuba, ƙafa 9 bayan sallar magariba. Ƙofofin da suke jikinka guda 9 ne. Kowacce za ta toshe ƙofa ɗaya, ba abin da zai shiga mara kyau, in dai magana sihiri ne ko wani abu. Har abada za ka zauna lafiya.
Allah ya sa baba. Na gode sosai. Bari ka ma ruwan alwala, na ga lokaci ya yi.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro
Kin ce za mu yi magana kuma kin shiru ba ki ce komai ba.
A jefa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Ke fa nake sauraro, ya kamata ki ce wani abu ai mana.
Ai ya kamata a ce ka gane abin da nake nufi.
Ta yaya zan gane abin da kika ɓoye a cikin ƙasan zuciyarki?
Ai ko a cikin rijiya aka binne, ya kamata a ce ka tono ka gano ko menene, saboda kai ne kaɗai kake da wannan sirrin a hannunka. Aminullah, ina so ka ɗauke ni tamkar mara lafiya. Ina ɗauke da cuta wanda babu wanda zai iya yi min maganinta face kai. Kar ka hana ni magani, na tabbata ba za ka so ka samu labarin mutuwata a kwana kusa ba.
Subhanallah. Haba ai mana. Me yasa kike irin wannan maganar mara daɗin ji? Me yasa kike furta kalaman da za su firgitar da mutum ne lokaci guda?
Haka nake ji. Haka nake ji Aminullah. Haka nake ji a cikin zuciyata da kuma jinina har ma da tsokan jikina. Haka nake ji wallahi. Wallahi, wallahi idan ban samu muradina ba, komai zai iya faruwa da ni a yanzu ko kuma anjima.
Ki haƙuri, amma dan Allah ki yafe mu ai mana. Saboda kwata-kwata babu wannan tsarin a cikin lissafina. Kuma ina so in gargaɗe ki, dan Allah ki shiru da wannan maganar. Kar ki bari wasu su ji, domin matsala ce.
Mecece matsalar?
Burin ki ba zai taɓa cika ba ai mana.
Saboda me Aminullah?
Kin san waye ni, kuma kin san a matakin da nake. Ba zan taɓa miki ƙarya ba ai mana. A tsari na ko kuma a lissafi na babu wata magana mai kama da su.
Aminullah, ina so ka rubuta ka ajiye duk abin da ya same ni, wallahi kai ne sila, kai ne sila Aminullah.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.